Aisha Adam.
A wace unguwa kike?
Ramin Kwalabe.
To, me ya kawo ki nan gurin?
Karɓar abinci. Muna gode mata, Allah saka da alheri, da masu taimaka mata duka. Allah ya saka musu da alheri.
Sunana Tijjani, ni almajiri. Na zo karɓar sadaka saboda ana taimakon mu sosai. Na gode wanda yake kawowa ake dafa, kuma da ita wanda take dafa, muna gode musu sosai.
Kamar yadda kuka gan mu, a sadaka ce muka ƙirƙire ta, fi sabilillahi muke yi, wanda da dai sadakan nan ni kaɗai na ɗauka nake yi, duba da yanayin rayuwa da halin da al'umma suke ciki. An shiga yanayi na tsanani tun ma kafin wannan lokacin, a yanzu shekara 2 da farawa kenan. So daga baya sai na ga ba zan iya yi ni kaɗai ba saboda yanayin rayuwa, sai na ɗan yanke shawara akan na ɗan ƙirƙiri wani group a sanar da bayin Allah ya zama na ana taimakawa. To yanzu dai alhamdulillah, tun mun fara da ciyar da mutum 20, yau ta kai ta kawo har ma muna ciyar da mutum 90. Akwai ran da ma muka ba da wa mutum abinci 130, kamar yadda kuka ga muna yi. Muna gode wa bayin Allah wanda suke tallafawa yadda ake ciyar da almajirai da miskinai da kuma marayu. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya yaukaka arzikin a ci gaba da yin wannan aiki na alkhairi.
Yanzu kina neman wasu ƙungiyoyi su ɗan rinƙa taimaka miki ne?
Eh, gaskiya alhamdulillah, dama dai shine burina, ya zamana cewa wasu ƙungiyoyi a su taimaka min akan wannan aiki na gari, saboda ciyarwar yanda yanayin yanda yaran suke ɗaukan abincin suke farin ciki da irin addu'o'in da suke wa al'umma. Don haka in akwai ƙungiyoyi wanda suke taimakawa bayan Allah, ina ƙoƙarin a da Allah a taimaka min wajen tallafawa wa'annan bayan Allah. Ko ɗaiɗaikun mutane haka masu taimako, kamar yadda nake tare da su a cikin group, ɗaiɗaikun mutane wanda suke taimakawa, duk wanda yake da niyya ta alkhairi, ƙofa a buɗe take a duk inda yake.
To, wani ƙalubale kika samu?
Ito, ƙalubalen da na samu a wannan ba dai wani ƙalubale ba ne. Na farko, iya adadin da na niyyar dafa abincin sai zama na mutanen da za su zo sun fi wannan adadin yawa. Sai in rasa to ya zan yi da su. Daga ƙarshe ma dai sai dole a rarrage na wasu a bayar, ko kuma in ba wasu haƙuri, amma dai in na ba su haƙurin gaskiya ba na jin daɗi tunda sun riga sun zo. A dalilin haka nake nema a ƙungiyoyi ko ɗaiɗaikun mutane da Allah su tallafa wajen ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Kuma duba da a yaran da muke ba abinci na yawancinsu duka marayu ne. Saboda wallahi marayun masu karɓa sun fi masu iyaye, ko kuma sun fi ma almajirai yawa. Saboda a yanzu nan halin da muke ciki, zaka ga mace ta zo maka, har ma muna bibiyar su mu je mu ga da gaske ne ko ƙarya ne. In muka je sai mu tarar mace tana da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, an mutu an batta, ba ta da cin yau, ba ta da na gobe. To dai suna alfahari da wannan abincin da suke ɗauka, kuma suna godiya da addu'a ga al'umma. Sannan kuma ƙalubale na biyu, wata rana yanayin rayuwa, halin da aka tsinci kai a ciki, wata rana ba ma samun damar yi. Kamar yadda na gaya muku, muna yi duk Juma'a ne, duk sati. To a yanzu halin da muka samu kanmu, sai mu yi wannan satin, sati na gaba ba za mu samu damar yi ba saboda yanayin kuncin rayuwa da ake ciki. Da haka muna neman taimako ga al'umma Annabi, ya zama da cewa an ci gaba da yi duk sati din, insha Allah.